Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Kamar yadda muka ce muku, insha Allahu za mu dinga yi muku research, mu dinga bincike akan yadda za a samu wani sabon abu, ko kuma wani ma abunsa ba sabo ba ne, na shi harkar arbitrage trading da ake yi. Mutane da yawa, kamar yadda muka sani, shi wannan arbitrage trading ana yin sa da kati, sannan kuma akwai wanda ba sai da kati ba, wato direct ta bankin ka za ka tura ka yi P2P ka sayi coin, sannan ka je wata wallet ɗin. Kamar yadda na gaya muku tun a bidiyo na na can can baya, dama na gaya muku cewar idan mutum yana dubawa wallet wallet da kuma exchanges, zai ga wasu sun fi wasu tsadar wani coins ɗin. So duk lokacin da kana dubawa kana dubawa ka gano cewar exchanger kaza tana da tsada, exchanger kaza kuma tana da arha, to duk lokacin da ka je ka siyo a mai arhan nan, ka je ka siyar a mai tsada, za ka iya samun riba. Sannan kuma za ka iya siyowa a mai tsadar ma, shi ma saboda tsadarsa in ka je ka sa shi a wata exchanger, shi ma za ka iya samun riba. To abin gaskiya lissafi ne. Dole sai mutum ya lissafa sosai. Idan mutum bai yi lissafin abin sosai ba, so wani lokacin za ka ga in ka je ka shiga wata exchanger ɗin, kana ganin kamar da sauƙi in ka siyo, ka kai wata exchanger ɗin sai ka ga kuma baka samu wani abu ba. Wani lokacin ma sai ka ga kuɗin naka ya ragu. So kamar yadda dai na ce muku, daman gwadawa ake yi, jarabawa ake yi, ba wai lallai mu za mu dinga yi ba muna yi muku bidiyo a kai. Kowa zai iya yi in dai kana irin wannan harkar. To wani lokacin sacrificing ake yi, kaɗan samu kaɗan sa kuɗinka ko ba da yawa ba, ka gwada ka gani. In ma na katin ne, in ma na ba katin ba ne, gwadawa ake yi. Yauwa. So mun gwada wannan, gaskiya mun ga yayi, kuma daman tun shekarun baya da suka wuce yana yi. Dan ni na yi tun a baya, sannan kuma yanzu ma gashi nan na ga yana yi, dan ko jiya da na yi ya yi. Kawai dai a lokacin na so na yi bidiyo a lokacin da na yi transaction ɗin, to sakamakon rashin network sai na ɗan sassamu matsala. Network ɗin yana bani matsala, shi isa bidiyon bai ba. Kun ga wannan duk transaction ɗina ne da na yi. So wannan da kuke gani dai bundle ce, kuma da yawa na san suna da bundle. So wanda ba shi da ita, za mu ajiye link na ita wannan bundle ɗin da kuma link na Binance, da yake daga bundle ne ake siya sai a kai Binance, sai a samu wani abu a kai. Kuma shi wannan haƙuri yake buƙata. Kun san cewar idan mutum da kati ya yi amfani ya fi riba, to wannan ba riba sosai. So amma da yake za ka iya yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, to a nan ribar take. Idan mutum ya sa 50,000 a nan bundle, ya shiga ya yi P2P, kamar yadda kuke gani, ga wajen add cash nan. Na in mutum ya shiga wallet ɗinsa, da farko dai idan mutum ya shiga wallet ɗinsa, kun ga ga wallet naira ɗina nan. So da na shiga wallet naira ɗina nan, na shiga add cash, gashi nan. So zai kawo ni nan. In na shiga wannan na farkon, shine inda zan shiga na yi P2P da cash link na sai na yi depositing a cikin wallet ɗina. Wannan kuma third party ne za su haɗa ka da shi idan kana so ka sai BUSDT, BUSD. So bari mu shiga shi wannan ku gani na wannan first cash link ɗin nan. So da zarar mutum ya shiga cash link, gashi nan za su kawo mai wannan bayanan, ya ɗan karanta sai ya sa continue. So sai ka sa a misali kuɗin da kake so, a misali 50,000. So gashi nan na shiga na sa 50,000. So idan mutum ya shiga, zai yi redirecting ɗinsa ya kawo shi gurin da zai yi P2P da ita wannan wallet, wannan exchanger na bundle. Yawwa, amma fa sai mutum ya yi verifying, kuma kun san su verifying ɗinsu ba wani mai wahala ba ne. Kawai da ka sa wannan ɗinka, da ka sa BVN ɗinka ko NIN number ɗinka, za su yi ma verify. So gashi nan, sai mutum ya zaɓi bankin da yake so ya amfani da shi, wato bankin da za ka tura kuɗin. So gashi nan na zaɓi banki da zan tura kuɗi. To a misali kun ga wannan na farkon, you will send 5,000, wannan 50,000 naira, charges ɗina 100. So in na tashi na shiga na taɓa nan, Kun gani wajen P2P ɗin nan, gashi nan ina so zan yi depositing ko send deposit request. So wannan shi wannan da na shiga ɗin nan, partner ɗin nan, shine zan tura mai 50,100. Wato charges ɗin ₦100 ne, zan tura mai 50,100. So in na shiga nan, bari dai na shiga, duk da ba yi zan ba, kawai so nake nuna muku kun ga yadda abin yake. So in na shiga nan, kun ga ga account number ɗinsa nan. Kun gani account name gashi nan, gashi nan John Enjokuji, ga account number ɗinsa nan, ga reference number ɗinsa. Idan ina so mu chat da shi, gashi nan inda aka ce contact partner, sai na taɓa nan. So idan na ɗau wannan information ɗinsa, kamar yadda dai kuka san ana yin P2P, na tura masa wannan. Idan na ɗau wannan information ɗin nasa, na tura mai kuɗin dubu hamsin da na tura masa 50,000 da naira 100. To shine sai na dawo sai na taɓa "I have paid" ɗin nan. To na sa "I have paid", so shi kuma zai mun depositing a cikin wallet ɗina na wannan bundle. To yanzu tunda ba yi zan ba, bari na cancel. Daman kawai so nake na nuna muku sabida idan mutum zai yi. So kamar da yadda kuka sani, in aka shiga za a yi P2P aka samu matsala, so za ka yi cancel kuma ka faɗi reason ɗinka. Bari na ɗan faɗi reason ɗina da yasa ne cancel. Ok, gashi nan na yi cancel. So kawai dai na shiga ne na nuna muku wannan. Kun ga transaction ne ongoing, ba ni da ongoing complete. Gashi nan waɗanda na yi completing, sai kuma disputed ɗin nan ba ni da shi. So wannan shine yadda mutum zai shiga ya yi P2P a bundle. Back, yawwa, da kuɗinka ya shiga haka, mun yi back, sai ka zo sai ka nemi coins. Bari mu shiga all ɗin nan. To sai mu nemi Tron a misali. Ina Tron ɗin yake ne? Yawa, coins ɗin dai da ya kamata mutum ya siya Tron ne. Kun ga ban ma ga Tron ɗin ba, ina ya shiga ne? Yawwa, gashi nan, sai mutum ya nemo Tron, sai mutum ya shiga sai ya sai Tron na wannan kuɗin nasa, wannan 50,000 ɗin nan da muka sa, sai mutum ya shiga sai ya sai Tron da ita. To bayan ka sai Tron, ka daman ka yi P2P ne, an sa ma naira, to da wannan naira ɗin za ka shiga buy Tron. A misali dai bari na nuna muku. So in mutum ya shiga nan, za ka ce buy na Tron. So kun ga ba ni da kuɗi a naira wallet ɗin nawa. Kun ga naira wallet ɗin nawa. To a misali da mun yi wannan P2P ɗin mun sai naira ɗin, za mu ga kuɗin a nan, sai mu taɓa naira. So in muka taɓa naira, sai mu sai wannan Tron ɗin na 50,000 ɗin nan da muka sa. So bayan mutum ya sai Tron ɗin, sai kuma ya koma Binance ɗinsa kamar yadda kuka sani, sai mutum ya ƙara ɗauko Tron a Binance. Bari mu shiga wallet, mu shiga spot, sai mutum ya ɗauko P2P ɗin wannan, sai mutum ya yi searching ɗin Tron. Gashi nan, ga Tron nan. Kawai sai mu shiga depositing. Bayan mun shiga depositing, sai mu ɗauko Tron TRC20. In mun ɗauko Tron TRC20, wannan na san mutane da yawa duk sun sani, muka yi copy ɗin wallet address ɗin, sai mu ƙara dawowa bundle ɗin. Bayan mun sai shi Tron ɗin, sai mu ɗauke shi daga nan, sai mu kai shi wannan Binance. So kamar yadda kuka sani, su Tron ba su da tsadar wannan TRC, ba su da tsadar wannan ko wannan fee ɗinsu ba shi da tsada. So a wannan na 50,000 ɗin nan, one Tron kawai za a yi charges ɗinka. So aka caje ka one Tron, sai ka mayar da shi wannan ɗin, ka kawo shi cikin Binance ɗinka. In ka kawo cikin Binance ɗinka, kawai sai ka siyar da shi ya koma USDT. So da ka siyar da shi ya koma na USDT, Za ku ga ya ɗan ragu. To kar mutum ya damu, ba a nan ribar take ba. In dai ya koma, in dai ka ɗauke Tron ɗin daga kan bundle ɗin naka ka mayar da shi kan Binance, to za ka ga ya ɗan ragu. To kar ka damu. So bayan ka mayar da shi, a misali, ya danganta dai, wani lokacin yana ɗan canzawa, amma za ka ga bai fi na 45,000 ba haka ko da shida. So za ka ga kamar na dubu wajen uku haka ko 4,000 ya ragu. So kar ka damu. Kawai da ka kawo shi nan dai ka tabbata ya zo, ka mayar da shi USDT, sai kai transfer ɗin USDT ɗin naka, ka shiga ka mayar da shi P2P ɗinka. Yauwa, sai kai transfer ɗin wannan coins ɗin naka na Tron ɗinka da ka siyar. Ai kuna gane ko? Tron ɗinka da ka siyar, ka siyar da shi ya koma USDT, kawai sai ka mayar da shi P2P wallet ɗinka daga nan spot wallet ɗinka. In ka dawo da shi P2P wallet, kawai sai ka zo ka siyar da shi, ka zo ka yi P2P, ka shiga sell. Gashi nan, in ka shiga sell sai ka siyar da shi a nan. So insha Allahu in dai mutum ya yi na 50,000 ɗin nan, zai samu kamar 2,500 haka. So kun ga bai kai na kati ba. To amma shi na kati na ATM card, kun ga so ɗaya ake yi a wata ko? Kana da limit ne so ɗaya. Duk lokacin da aka ce ka yi so ɗaya, shikenan, limit ɗin katin ya ƙare na $100 sai wani wata. To amma shi wannan a take idan ka gama ka samu a cikin 50,000 ɗinka ka samu wannan 2,500, kun ga kuɗin baya, wato za ka iya komawa ka ƙara yi. A rana mutum zai iya yi so biyar, so shida. So kun ga in ka lissafa kuɗin, a misali ko da so huɗu kai, kun ga 2525 so huɗu ya zama 10,000. So kun ga mutum zai iya yi so huɗu ma a rana. So ya danganta da yadda kake ganin za ka iya da kuma yanda abin yake caccanzawa, tunda kun san ita ma dalar a P2P ɗin tana canzawa. To amma kun ga yanzu ai da tsadarta ko? Gashi nan ana sayar da ita dubu, I'm sorry, ana sayar da ita 573. So wani lokacin za ta iya fin haka, wani lokacin za ta iya ƙasa da haka. To a dai yanzu haka idan mutum ya gwada zai samu kamar ribar 2,000 haka da 500. To kun ga in mutum ya lissafa ko da su huɗu mutum ya yi a rana, kun ga za a ɗan samu wani abu. So wannan mun gwada mun ga yayi. Duk da dai irin wannan abun kun san wani lokacin yana canzawa. So amma dai a yanzu gaskiya yana yi. To anytime dai zai iya canzawa, don ko jiya na gaya muku mun gwada yayi. To wannan haka ake wannan arbitrage na daga bundle zuwa Binance. Za ka sai coins a bundle, za ka mayar da shi Binance, kuma za ka samu riba a nan take. Kuma a baya daman mun muku bidiyo wanda a cikin Binance ɗin ma za ka yi, wanda ba ma sai ka je wata wallet ɗin ba, a Binance ɗin za ka sai coins ɗin, sai ka ɗan jira lokacin da ka ga yayi ƙasa ka siya. In ka ga dalar ta ɗan ƙaru kuma sai ka siyar, tunda ana samun fluctuating, yana canzawa. Wani lokacin ka ga price ɗin P2P ya canza, wani lokacin kuma yayi ƙasa, wani lokacin yayi sama. So a haka ake yi a samu riba. So kun ga ga wata hanya kuma ita ma mai sauƙi wacce a wata wallet ɗin za ka siyo ka zo ka siyar da shi a nan. Kuma ba wai bundle ce kawai take yi ba, akwai wallet da yawa waɗanda za ka iya yin haka. Already dama a crypto.com CDC mutane sun daɗe suna wannan. So amma kun ga a crypto dole sai mutum ya yi da kati, tunda a crypto dole sai ka sa ATM card ɗinka, sannan ka sai dala a ciki, sannan daga dala ɗin sai ka mayar da ita coin, sannan ka kawo Binance ka siyar. To amma kun ga shi wannan kawai P2P za ka yi da bankin ka, ba ruwanka da kati. Ta banki kawai za ka zo bundle, ka zo ka yi P2P ɗinka. In ka zo ka yi P2P ɗinka a nan, sai ka koma ka siyar da shi a Binance, kawai sai ka ci ribar ka a take. Za ka iya yi so ɗaya, so biyu, so uku, ya danganta da yadda mutum zai iya yi da kuma yadda network yake. Sannan kuma in mutum ya ga ribar tana ɗan yin ƙasa, zai ɗan iya dakatawa, sai ya rinƙa duba P2P ɗin, ka ga yanayin tashin wannan ɗin, yanayin yadda ake sai da dala a P2P ɗin. Sannan a nan ɗin ma kafin ka sai Tron ɗin, shi ma za ka iya dubawa ka ga, shi ma kafin ka sai Tron ɗin, wato za ka iya dubawa ka ga yanayin yadda price ɗin yake. So Ba na so bidiyo ɗin ya yi tsayi sosai tunda ba transaction ɗin na nuna muku ba, amma dai in dai mutum ya fahimci yadda na faɗa, abun ba mai wahala ba ne. Idan kuma mutum akwai abin da bai gane ba, akwai tambaya, so akwai lambar wayan mu, sannan kuma akwai magana mutum da zai iya yi mana a comment. Duk abin da mutum bai gane ba ko yake tambaya, so in ya mana magana a comment, insha Allahu za mu amsa masa. Sannan kuma idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, muna roƙonsa da ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan kuma a yi mana liking, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan kuma a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.